Allah ya ce innamal mu'minuna, iyaka mu'minai, allazina amanu billahi wa rasulihi, su ne waɗanda suka yi imani da Allah da manzonsa. Thumma lam yartabu, sannan ba su yi kokonto akan imaninsu ba. Kun ji mu'minai ko? Sun yi imani da Allah, sun yi imani da manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Thumma lam yartabu, kuma ba su yi kokonto ko shakka a cikin imaninsu ba. Wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah, sannan sun yi jihadi da dukiyoyinsu da kayukansu a tafarkin Allah. Sun ɗauki dukiyarsu sun sa ta a hidimar addinin Allah, sun ɗauki dukiyarsu sun sa ta a hidimar bayin Allah, sun ɗauki kayukansu sun sa a hidimar Allah, sun ɗauki kayukansu, ma'ana sun yi aiki da kansu wajen ci gaban addinin Allah da kuma taimaka wa bayin Allah. Ula'ika humus sadiqun. Allah ce waɗannan su suka yi gaskiya a imani, su suka yi gaskiya a imani, ba su yi kokonto ba, sun yi yaƙi don ɗaga kalmar Allah da dukiyoyinsu da kayukansu. Dukiyarsu ba ta wuce a sa ta a hidimar addini ba, ba ta wuce a sa ta a hidimar al'umma ba. Sun yi aiki kuma da kayukansu wajen ci gaban addini da kuma hidima ma al'umma kuma a tafarkin Allah. Allah ce ula'ika humus sadiqun. Allah ce waɗannan su ne suka yi gaskiya a cikin imaninsu. Kenan imani dole sai an gani a ƙasa, ba magana ne a fatar baki ba kawai, ba magana ne a fatar baki ba kawai. Aiki, ka yi furuci, ka yi aiki, kuma su dace da ƙuduri da ka ƙudurce a cikin zuciyarka. To sai Allah ya ce,
قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم.
Ƙul, Allah ya ce kuma ka ce musu, a tu'allimuna Allah bidinikum, yanzu Allah ne kuke sanar mishi da imaninku? Kun yi imani? A'a, yaya al'amarin imaninku yake? Allah ya ce ai dai ku gaya ma wani, amma wa Allah kuma ka gaya wa labarin kayan imani? Allah ya san ka ciki da bai. Me ke cikin ƙudurinka, ma'ana me ke cikin aƙidarka, manufarka, abin da ka ƙudurce, Allah ya sani ko bai sani ba? A tu'allimuna Allah bidinikum? Allah ya ce ma Allah ne za ku gaya ma addininku? Allah ya san matsayinku, ya san matsayin addininku. Wallahu ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ardi. Kai Allah fa ya san duk abun da ke cikin sammai da ƙasai. Babu wani abu da zai boyu ga Allah. Babu wani abu da zai boyu ga Allah. Duk abun da muke yin nan jama'a, wallahi Allah yana jin mu, Allah yana kallon. Allah yana jin mu, Allah yana ganin mu. Duk abin da muke yi, Allah yana jin mu, Allah yana ganin mu. Wallahu ya'lamu ma fi samawati wal ardi wa ma fil ardi. Allah ya san abin da yake cikin sammai da abin da yake cikin ƙasai. Wallahu bi kulli shay'in alim. Allah masani ne game da komai da komai. Komai ba abin da Allah bai sani. Wallahu bi kulli shay'in alim. Allah masani ne game da komai, komai, komai Allah ya sani. To sai Allah ya ce,
يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين. إن الله يعلم غيب السماوات والأرض والله بصير بما تعملون.
Allah ya ce yamunnuna alaika an aslamu. Allah ya ce suna goranta maka saboda sun musulunta. Suka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu ba mu yaƙe ka ba, kai ma baka yaƙe mu ba, Ba wata barazana da ta shafi mu kafin muka musulunta. Wato su suna ganin musuluntan da suka yi kamar sun taimaki Annabi ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka da yawa mutane suke yi. Ko taimakon addini mutum zai zaga yana wani ƙababa. To kai aikin masallaci ma wa kai wa? Ba wa kanka ba? Ba kanka kai ba. Kai za ka je ka taras da kayanka. To haka suke gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malam Muhammad, ko musulunta mutum yayi, wa kansa yayi wa. Ko musulunta mutum yayi, wa kansa yayi wa. Wani yaro da ya musulunta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar." Idan mutum ya musulunta, shi ake ma murna, shi ake ma murna, shi ake taya shi murna, Allah ya tsamar da shi daga wuta kalidi na fiha abada. Ai shine abin murna ko? Duk abin da kaga mutum yana yi, wa kansa yake yi wa. Duk abin da kaga mutum na yi, wa kansa yake yi wa. Idan mutum ya ɗauki 10,000 ya baka kyauta, 10,000 nan ta yi nisan kwana da kwana 3. Ehe. To amma shi da ya ba da 10,000 zai amfani 10,000nsa har abada. Malam, har abada zai dinga cin 10,000 nan. Da kai da shi waye mori 10,000? Shi. Kai yau zuwa gobe ka kashe ta, amma shi wannan 10,000n da ya baka zai amfane ta har abada, har abada. 10,000nsa ba za ta kare ba, har abada ba za ta kare ba. Kaga da kai da shi, ai ya fi ka moran 10,000. Duk abin da kaga mutum na yi, wa kansa yake yi wa. To da yawan mutanen mu haka suke. Su suna ganin addinin nan kaman wata hidima ce ta Allah, wa Allah ake yi wa kowane abu. Aikin alkhairi ne za a tuntuɓi mutum ya ce a bari sai ya yi nazari. Karatun addini fa haka mutum ya ce wai sai ya yi ritaya zai zo ya fara karatu. Ritaya kan ai ka gama galabaita. Kaga ai yana ganin wani abu ne. A'a, shi karatun za ka fi moransa sama da aikin. Za ka fi moransa sama da aikin. Za ka fi moransa sama da aikin. Duk abin da ka ga mutum na yi, duk abin da ka ga mutum na yi a rayuwa, ko na alkhairi ko sharri, wallahi wa kansa yake yi wa. In ahsantum ahsantum li anfusikum.
إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها.
In ahsantum ahsantum li anfusikum. Allah ce idan kun kyautata kun mutunta, Allah ce kun kyautata ne makanku. Wa in asa'atum falaha. Allah ce in kun munana kun yi rashin arziki, Allah ya ce wa kanku. Wa man yashkur fa inna ma yashkuru li nafsihi, man amila salihan fa li nafsihi, faman nakasa fa inna ma yankusu ala nafsihi, wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsihi, wa man tazakka fa inna ma yatazakka li nafsihi. Allah ce duk inda kaga mutum na gyaruwa, yana zama na kirki, dan arziki, Allah ya ce yana zama dan arziki ne wa kansa. Idan kama wani aiki canjinsa ya rage ka bashi, Allah ya ce ka yi wa kanka. In ka riƙe, Allah ya ce ka yi wa kanka. Za ka biya shi ko ba za ka biya shi ba? Wallahi za ka biya. Wallahi ba wani wadda naira 5 ɗinsa za ta makale a hannunka kuma wai ta tafi ta tafi, wallahi tallahi babu.